Allah Allah Allahu la ilaha illahu Allah Allah Allahu la ilaha illahu. सुबह सवेरे जब मैं उठूं।
Di ma'ana dinuhum dinul iltizami, dinuhum dinu thiqati wal adl, hadhihi furu'ul iman. Su masu ahlul iman, ba bota imani, masu cika addinin su ne, suna cika alƙawarin su na addinin su. Domin addini na musulunci addinin alƙawari ne, addinin cika alƙawari ne. Addinin su addinin da suka lazumta a kansu ne, za su sauke amana da take kansu. Akwai aminci, dinuhum dinu thiqa, addinin su addinin aminci ne, addinin adalci ne. Waɗannan yana daga cikin reshe daga cikin reshen imani. Amma algadaru fa hazi min furu'in nifaqi, amma karya alƙawari wannan yana daga cikin reshe na daga cikin munafunci. Wa man wujida fihi algadar faqad wujidat fihi khaslatun min an-nifaqi hatta yada'aha. Wanda aka samu a tare da shi sifa ta karya alƙawari, to lalle an samu wannan ɗabi'a daga cikin ɗabi'u na munafunci har sai ya batta, hatta ya tabarra'a min hadhihi al-khasla, har sai ya barranta ya bar wannan ɗabi'a, wa ya tuba ila Allah tabaraka ta'ala, ya tuba zuwa ga Allah madaukin sarki. To daga nan sai ya zamto ya tsarkaka daga cikin sifa ta munafunci. Wannan shi ma yana daga cikin sifa ta munafunci, karya alƙawari. Ya kamata mu dinga ƙoƙari muna cika alƙawari. Innal ahada kana mas'ula. Alƙawari abin tambaya. Alƙawarin da yake tsakaninka da Allah, alƙawarinka da yake tsakaninka da bayi, da kuma rantsa-rantsa da muka yi, da abin da muka ɗauka wa kanmu na alƙawari. Alƙawari yana da faɗi. Alƙawari na farko shine kayan alƙawarin zaka bauta wa Allah shi kaɗai, to kai ƙoƙari ka cika wannan. Sannan cewa ba za ka shirka da Allah da komai ba wajen ibadarka. Wannan lokacin da ka furta kalmar shahada, abin da take zartawa kenan, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na shaida babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, shi zan bautawa. Na yi wannan, na ɗauki wannan alƙawarin, amana ce, zan ƙoƙarin in sauke ta. Sannan wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma na shaida annabi Muhammad manzo Allah, nan na yi alƙawarin zan masa biyayya, zan yi addini da abin da ya shar'anta da abin da ya koyar, ba zan saba masa. Sannan zan yi ƙoƙarin abin da ya tsawa a kansa zan nisanta. Wanda yana daga cikin alƙawari da yake na farko wanda ya kamata mu kiyaye. Na biyu, alƙawarin da yake tsakaninka da iyayenka, ka cika alƙawarin Allah da umarnin Allah da ya a gare ka, da Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Cewa Allah ya zartar da cewa a bauta masa shi kadai, iyaye a kyautata musu, wajibi ne, amana ce, alƙawari ne akan mu bi iyaye, mu girmama su, mu mutunta su, mu zauna da su lafiya, a ambace su da alkhairi, a musu addu'a ta gari. Sannan alƙawari na gaba tsakaninmu da bayi, tun daga iyalai, ɓangaren iyalanmu da kuma maƙotanmu da wanda muke mu'amala da su, mu yi ƙoƙari mu ga muna sauke alƙawarin da yake tsakaninmu da amana da take tsakaninmu. Shi yasa Allah ya ce aufu bi ahdi, ma'ana aufu bi ahdi ufu bi ahdikum, ku cika, ma'ana ku cika alƙawari na sai in cika alƙawarin ku. Wa iya farhabu. Wal khaslatu rabi'a fil hadith shine wa idza khasama farjara, wa idza khasama fajara, ai idza kana bainahu wa bain ahadin minan nasi khusuma ala huquqin aw ala amwalin aw ala ashiya'in min hadha al-qabil, fa innahu yafjuru bil khusumati wa yaqulu khilaf al-haqiqa wa yahlifu masalan imanan fajira, ma'ana wa yahlifu masalan aymanan fajira anna hadha li wa huwa mali wa qad warastuhu kabiran an kabirin wa indi kaza min al-bayinat wa indi min al-barahin, fujurun fil kusuma. Yace wannan ɗabi'a ta huɗu shine idan aka amince masa, idan aka yi kusuma kai da shi, aka yi jayayya da shi, sai ya fajirci. Idan ya zamto tsakaninsa da tsakanin wani daga cikin mutane akwai wata kusuma, jayayya da suke akan wani haƙƙi, wasu haƙoƙi ko wata dukiya ko wani abu a wannan ɓangare, To sai ya fajirci a cikin wannan kusuma. Mai ake nufi da fajirci? Fajirci a cikin kusuma kamar misali ɓangaren abin da ya shafi dukiya ce ake magana, ake rigima wani fili ko gida, ana ta faɗa cewa nawa ne, kai ma ka ce naka ne, wanda ya ci nawa ne, ni ma in ci nawa ne, a yi ta kusuma, a yi ta kusuma. Saboda haka sai ya zo ya faɗi abin da yake saɓanin haƙiƙa, ya rantse rantsuwa ta fajirci, ya ce wallahi wannan dukiya ta ce, wallahi wannan dukiya ta ce, na gaje ta daga iyaye da kakanni, a tare da ni akwai hujjoji, a tare da ni akwai shaidu da za su nuna cewa wannan abun nawa ne. To wannan shine abin da ake nufi idza ka sama fajara. Idan aka yi kusuma da shi sai ya fajirci, wanda yana da cikin fajirci a cikin kusuma. Wa ya'ti bi ashiya'in, ya ma'ana wa ya'ti bi ashiya'in ya tajiru biha huquqan nas wa yastawla biha ala amwali. Zai zo da wasu abubuwa wanda zai yi ƙoƙari ya ga ya ci haƙƙun amana haƙoƙin mutane, ya mana ya mamaye haƙoƙin waɗannan mutane ba tare da yana da hujja ba. Wala yubali bi huquqihim, ba ruwansa da haƙoƙin mutane. Hammuhu an yuhassila duniyahu kaifa ma kana tahsiluha walau kana ala hisabi huquqil akharina. Abin da yake manufarsa shine ya samu duniya kawai ta koyaya, inda zai samu wannan duniya, tara duniya, ko da ko ya shiga cikin abin da yake lissafin mutane ko kuma abin da yake haƙƙin mutane, ba ruwansa da wannan. Wa zulmuhum, ko da zai zalunci su, wal i'tida'u alaihim, ko da zai ƙetare iyaka ga wannan mutane, ba ruwansa inda zai samu duniya. Idza khasama fajara nasabu ainihi an yuhassila ma yuridu. Kawai abin da yake sanyin idanunsa yake so ya samu da farin cikin ransa kawai, ya samu duniya, ya samu abin da yake so a ransa, ya samu abin da yake buri, ko da zai shiga haƙƙin mutane, ko da zai tauye haƙoƙin mutane, ko ya cuce su, ko ya zalunce su, ba ruwansa. Bi ayi dariqatin kanat, ko ta wace hanya ya samu abin da zuciyarsa take so kawai. Wali haza ya fujuru fil kusuma, saboda haka sai ya fajirci a cikin wannan kusuma. Amma al mu'min fa innahu yakhafu qiyamahu bayna yaday rabbil alamin. Amma shi mumini a koyaushe yana jin tsoron tsayuwarsa a gaban ubangijinsa. Wa yakhafu an yalqa Allah bi zulmatin li ahadin min ibadi. Yana jin tsoro kullum ya haɗu da Allah cewa gashi ya zalunci ɗaya daga cikin bayan Allah. Wa ya'rifu anna Allah yuhasabu alai ala tajawazihi wa ta'addihi, kuma ya san cewa Allah zai masa hisabi akan ƙetare iyakarsa da abin da ya yi na wannan ayyuka. Wali haza la yaqa'u minhu fujurun, saboda haka shi mumini ba a samun fajirci a tare da shi fiha fil kusumati. Fa iza waqa'a fujurun fil kusumati wa adamu mubalatin bi huquqil akharina, fa hadha dalilun ala wujudu kaslatin min kisalin nifaqi fil insani ma lam yada hadha al-amr. Wala ya ce idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan fajirci kamar yadda muka bayani a tare da mutum, to wannan yana nuna cewa a tare da wannan mutumi an samu wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'u na munafunci har sai ya batta. To wannan fa ita ce sifa ta huɗu, wanda akwai ƙarin bayani da za mu ci gaba duba da lokaci. A taƙaice dai abin da ake nufi shine lokacin da kuka yi kusuma da wani da jayayya akan wani haƙƙi, ya kamata ka ji tsoron Allah, kada ya zamto burinka kawai ka samu duniya ta koyaya, ko za ka tauye haƙƙin wani, ko za ka cuci wani, ko za ka zalunci wani, ba ruwanka da wannan. To lallai ka sani yana daga cikin ɗabi'a ta munafunci idan aka yi kusuma da mutum, wata harka ta haɗa ka da mutum, ko dai ta kasuwanci ko dukiya ko wani haƙƙi na mutane, to sai ya fajirci, sai ya rantsuwa da Allah wannan haƙƙin nasa ne, ya rantsuwa da Allah wannan dukiyar tasa ce, ina da hujjoji, ina da kaza, zai iya ɗaukar lauyoyi da komai na ƙarya don ya kare wannan abin da yake so ya tara na duniya. Yakan iya ɗauko lauyoyi ya biya su, a je a ci haƙƙin mutane a kotu, a yi komai domin ya samu wannan abin da yake so ya tara na dukiya akan hujjoji na ƙarya. Ba jin tsoron haɗuwa da ubangijinsa, ba ruwansa, kawai duniya ya sa a gaba. Amma shi mumini a koyaushe yana tuna haɗuwarsa da ubangijinsa.
Cewa idan ya ci haƙƙin ɗan adam ko ɗan uwansa ko wani wanda suke mu'amala da shi, to fa Allah ba zai bar shi ba. Sai Allah ya masa hisabi tsakaninsa da ɗan uwansa, me yasa ya ci amanarsa, me yasa ya ci haƙƙinsa. To kullum mumini yana ƙoƙarin tuna wannan, sai ka sami a tare da shi ba zai fajirci ba, irin waɗannan fajirci da ake magana. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah shirye mu, Allah gyara halayen mu, abubuwan da muke ji na alkhairi Allah ya ba mu ikon aikatawa, na kuma shari da abin da yake mara kyau da saba addini Allah ya ba mu ikon gyarawa. Waɗanda suka mutu Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu. Idan mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa